علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا، إن أجري إلا على الله، وما أنا بطارد الذين آمنوا، إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم، أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا، الله أعلم بما في أنفسهم، إني إذا لمن الظالمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da bayani kashi na biyu akan aya ta 101 ta Suratun Nisa'i insha Allah ta'ala. Wannan aya tana karantar da mu cewa sallar ƙasar sadaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ga musulmai. قال الله تبارك وتعالى:
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين
Abbas yana cewa faradallahu azza wa jalla salata ala lisani nabiyyikum fil hadari arba'an. Abdullah bin Abbas, wanda ake cewa ya fi kowa fahimtar Alkur'ani, ya ce Allah ya wajabta ma musulmi ya yi sallah in yana zaune a gida raka'a huɗu, kamar misali a zahar, la'asar, isha'i kenan. Wa fi safari, Allah ya wajabta maka in ka yi tafiya ka yi sallah raka'atai. An samu maganar Sayyidina Umar, an samu maganar Aisha, ga kuma maganar Abdullahi bin Abbas. Sallar matafiyi raka'a biyu dole ne, ba zaɓi ba ne. Wa fil khawfi raka'atan, idan sallar tsoro ne raka'a guda, wanda bayanin ta yana tafi. Hadisin nan na Abdullahi bin Abbas yana Sahihu Muslim, kitabu salatul musafiri, da Sunan Abi Dawud, da Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Musnadul Imami Ahmad, da tafsirin al-Imam Tabari, da tafsirin Ibn Kasir. In ka duba zaka gani. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa ittafaqa hadisu Ibn Abbas. Kaga ga fahimtar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce sallar Allah ya wajabta, faradallahu azza wa jalla salata ala lisani nabiyyikum, Allah ya farlanta sallah akan harshen annabinku, fil habari arba'an wa fi safari raka'atayn, ja Abdullah bin Abbas. Sauki ne na Allah, amma ba zaɓi aka baka ba, dole ne ka yi ta. Sannan akwai shi ma Abdullahi bin Umar yana cewa sallar kasuru raka'ataini, wannan ita ce sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ainihin sunnar Manzon Allah kenan. Yana Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Musnadul Imami Ahmad. Ga kuma hadisin Yahya bin Abi Ishaq wanda ke cewa Anas bin Malik ya ce kharajna ma'a Rasulillah, mun fita tare da manzon Allah, min Makka ila Madina, tun daga lokacin da manzon Allah ya tafi aikin haji. Ya ce mun baro Makka za mu dawo Madina, fa kana yusalli bina raka'atayn hatta raja'na. Manzon Allah raka'a biyu yake sallah har muka iso gida. Sai mai tambaya ya tambayi Anas bin Malik, wa hal aqama bi Makka? Manzon Allah ya zauna a cikin garin Makka? Sai Anas ya ce aqama biha asharan, ya zauna cikin garin Makka kwana 10, amma kuma kasurun nan yake sallah, raka'a biyu yake, ba wai cika ta yake saboda ya fi kwana 4 ba. Allah ya sa mun gane. Manzon Allah da Allah ya aiko shi ya zauna a Makka kwanaki 10, amma kuma kasuru yake, yana kasuru duk da cewa Makka mahaifarsa ce, kuma nan ya girma, kuma nan Allah ya bashi manzanci, amma ya bar zama a gurin. Saboda haka malamai suke cewa ko da gari ya zama mahaifarka, idan ka bar zama a wannan gari, to ranar da duk ka zo wannan gari kai bako ne. Amma idan ka bar gida guda ɗaya a garin, gida ɗaya yana Abuja, to ranar da ka je wancan gida ka bar kasuru, saboda kai ba bako ba ne. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je Makka ba shi da sauran wani gini a Makka, ba shi da gida ko guda ɗaya a Makka, saboda kafiran Makka sun sai da dukiyar tasu in ma akwai wacce ta saura. A don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani masauki, kuma manzon Allah bai da sha'awar ya koma Makka tun da ya hijira ya batta. Haka nan sahabbai su ma. A bisa ga wannan dalili, duk mutumin da ya bar gari, in ya tafi wannan gari kasaru zai yi, ba cika sallah ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Makka, ya bar Makka yana kasuru. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabul Juma'a, Sahihu Muslim, kitabu salatul musafirin, da Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Musnadul Imam Ahmad da Sunanul Imam Darimi. Hujjoji suna da yawa waɗanda suke nuna cewa sallar kasuru raka'a biyu ba wai zaɓi aka baka ba, dole ne kai. Hujjoji na nan da yawa. Kaga wannan ita ce fahimta ta biyu. Har ma Shekul Islam a littafin Majmu'u Fatawa yana cewa ammal kasur fi safari, idan mutum ya yi tafiya ya ringa yin sallah raka'a biyu, fa huwa sunnatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce sunnar Annabi. Idan aka ce sunnar Annabi, ita ce al'adarsa. Wa sunnatu khulafa'ihi rashidin, wannan ita ce al'adar halifofi waɗanda suka biyo bayan manzon Allah. Halin su kenan, ba a san su da wata sallah daban ba in banda ita. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Shaykhul Islam ya ce shi manzon Allah lam yusalli fi safari qattu illa raka'atayn. In dai manzon Allah ya tafiya, to bai taɓa yin wata sallah A halin tafiya, in dai sallar na mai raka'a huɗu ce ba, face raka'a biyu zai yi har ya bar duniya. Haka sallar manzon Allah take. Bai taɓa yin tafiya ya daina yin kasuru ba, bai taɓa yi ba. To me amfanin ma ka ce sallar kasuru ganin dama ne? Me amfanin ka faɗa idan wanda ya kawo addinin gare mu har ya bar duniya in yayi tafiya raka'a biyu yake? Dan me za ka raunana wannan sunnar Manzon Allah? Allah ya sa mun gane. Domin idan ka fito kana cewa yin kasuru ba dole ba ne, kana ƙoƙarin me raba mutane da sunnar Annabi Muhammad. Saboda shi manzon Allah har ya bar duniya raka'a biyu yake inda ya yi tafiya. To tun da ko manzon Allah raka'a biyu yake, ba daidai ba ne ka riƙa ba da fatawar ma babu laifi mutum ya aje kasuru. Domin in ka ba da wannan fatawa kana raba mutane ne, babu shakka, da sunnar Manzon Allah. Wa kadhalika Abubakar, Shekul Islam ya ce haka Sayyidina Abubakar wa Umar da Sayyidina Umar har suka gama zamunan su ba su taɓa yin sallah a lokacin tafiya sun cika ta ba, sai dai kasuru. Shekul Islam ya ce wa kadhalika Usman, shi ma Sayyidina Usman da aka naɗa shi shugaba, fi sanatil ula min khilafatihi, a shekarar farko haka shi ma duk tafiyan da za a yi kasuru yake. Lakinnahu fi sanati saniya, lau shekara ta biyu, atammaha bi Mina, lokacin da aka je Mina sai ya cika sallah. Zaman Mina sai ya cika sallah. Sahabbai suka ce, a'a, ya zaka cika sallah? Zamanin manzon Allah ga yanda yi, Abubakar, Umar, kai kanka bara ga yadda aka yi. To saboda nashi uzuri wanda bayani ne mai tsawo yasa ya cika ta wannan sallah din. Shekul Islam yake cewa to in kai la'akari da cewar manzon Allah har ya bar duniya kasuri yake, sayyidina Abubakar, Umar, wannan kaɗai ya ishe ka hujja akan cewa lallai ita sallar kasuru tana da muhimmanci a yi ta a raka'a biyun nan a maimakon a cika ta. Fa innal muslimina qad naqalu bit tawaturi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yusalli fi safari illa raka'atayn. An samu labari mutawatir, malaman hadisi sun ba da labari, malamai sun tabbatar da cewa an samu labarai da yawa waɗanda suke nuna cewa manzon Allah bai taɓa yin sallah in yayi tafiya ba, in dai sallar raka'a ta huɗu ne face biyu zai yi. Walam yunqal anhu annahu salla arba'an qattu. Ba a taɓa samun labarin da ya nuna cewa manzon Allah ya yi sallah raka'a huɗu alhali yana cikin tafiya ba. Walakin sabit anhu annahu sama fi safari wa aftar. Abinda aka samu, an samu canjin hukunci game da sunnar Manzon Allah shine azumi a lokacin tafiya, saboda shi ma azumi akwai saukin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa musulmai. To an samu babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya ya aji azumi, kuma an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya ya yi azumi. Amma kasurfa ba a taɓa samu Annabi ya yi tafiya ya cika sallah ba, ba a taɓa samu ba. Amma ya yi tafiya ya ajiye azumi, ya yi tafiya ya yi azumi. Wa kana ashabuhu minhum as-sa'im wa minhum al-muftir. Sahabbai wani za a samu in yayi tafiya yana aje azumi, wani kuma in yayi tafiya sai yayi azumin sa. Saboda ita tafiya tana wato tana bambanta. Ana iya samun wannan tafiya ka samu saukin tafiya, wata tafiyar kuma a samu ka samu wahala. Saboda haka wannan ya sa manzon Allah yakan aje azumi a wata tafiyar, wata tafiyar kuma yayi azumi. Amma sallah fa, kowace sallah ta zo siffanta guda ne, raka'a huɗu. Tun da raka'a huɗu ne an ce a dawo biyu, manzon Allah bai taba cikawa ba har ya bar duniya, raka'a biyu yake a tahiya. In ka duba Zadul Ma'ad, littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko, shafi na 464, yayi magana akai. Don haka akasarin malamai suna cewa al-qasru afdalu min al-itmami li'annaha sunna wal itmam makruh, wa hadha huwa sahih. Ka cika ta kasuru babu kyau. Me yasa aka ce ba kyau? Limulazamatir rasuli wa khulafaihi wa sahabatihi lizalika fi jami'i asfarihim kama sabaka bayanu. Saboda Annabi da sahabbai sun lizimci yin kasuru. Manzon Allah har ya bar duniya in yayi tafiya sallar kasuru yake yi, baya cika sallah. To tunda manzon Allah da Allah ya aiko mana ga yanda yayi sallarsa, mu bai kamata mu canza ba. Ga kuma Sayyidina Abubakar, ga kuma Sayyidina Umar. So wannan ya ishe ka in kai la'akari da cewar manzon Allah, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin.
Sheikhul Islam a littafin Majmu'u Fatawa a mujalladi na 24 shafi na 9 yana cewa wa azharul aqwali qawlu man yaqulu innahu sunna. Na'am, yayi ta ƙoƙari ya nuna wani fahimta, wace fahimta ce tafi fahimtar da take cewa cika ta sallan nan dole ne, ko fahimtar da ake cewa cika ta sallan makaruhi ne, ba dole ba ne, ba haramun ba ne. Walihaza yake cewa to fahimtar waɗanda ke cewa yin kasuru sunna ne ba farilla ba ne, shi a fahimtarsa wannan fahimtar ta fi ƙarfi. Dalili kuwa saboda hatta waɗanda suka ce yin kasuru dole ne ba su ce za a mata niyya ba. Wato kenan kana cikin yin sallah kasuru kana iya canza niyya sai ka koma cikawa. Misali kuma kana cikin sallah da nufin cikawa sai ka canza niyya kuma sai ka karasa. Wato matuƙar ka riga ka shiga sallah kana iya shiga da kowace niyya. Abin da Shekul Islam yake faɗa kenan, yana cewa wannan ita ce fatawar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad fi ahad al-qawlayn anhu wa fi mazhabihi. Kuma babu shakka haka ne, in ka duba littafan fiqh haka zaka taras. Amma duk da haka malamai suna cewa makaruhi ne. Yana da kyau ka tsaya ma abu guda yanda manzon Allah da sahabbansa suka tsaya ma abu guda. Ka riƙa yin kasuru idan ka yi tafiya. Ka duba littattafan fiqh kamar Hashiyatul Imam Dusuki ma Sharh Kabir, mujallal na 1 shafin 358, da Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam. Ya yi maganganu sosai saboda da wuya ma ka samu malamin da ya yi ƙoƙarin warware rigimar sallar kasuru, saɓanin fahimta akan kasuru kamar Sheikhul Islam. Ya yi magana akan kasuru a Majmu'u Fatawa mujalladi na 20 shafi na 20 har zuwa gaba, da mujallad na 24 har zuwa gaba, littattafai da dama da ya magana a kai. Saboda wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ana cewa falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salati, babu laifi gare ku don kun rage tsawon sallah. Shi da kansa Shekul Islam ya ce wannan kalma na cewa babu laifi a gare ku bai zama hujja ba, saboda Allah ya faɗi irin ta suratul Bakara, inna safa wal marwata min sha'airillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Idan dai an yi la'akari da falaisa alaikum junahun, babu laifi gare ku, an taksuru min salati, ku rage tsawon sallah. In an yi la'akari da wannan kalma na babu laifi gare ku, in wannan shine dalili, to bai isa hujja ba. Saboda a cikin suratul Bakara Allah ya magana akan sa'ayi, shine tsakanin Safa da Marwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan dutsen Safa da dutsen Marwa, tafiyar da ake, gudun da ake tsakaninsu, min sha'airillah, yana daga wato alamomi na ibada na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato dutsen Safa da dutsen Marwa da aka bari wata alama ce na wato wurin tsayar da ibadan Allah. Ash-sha'ira ita ce alamar ibada. Wannan dalili yasa ake cewa kalmar shahada wato ita ce take na musulunci. Kamar a ce dutsen Safa da dutsen Marwa su ne alamu na wata ibada. Wace ibada? Ita ce sa'ayi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman hajjal baita aw itamara, wanda ya tafi aikin haji ko ya je umra, fala junaha alaihi, babu laifi gare shi an ya tawafa bihima, ya kewaye waɗannan duwatsun guda biyu, wato ya yi gudu tsakanin Safa da Marwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi a kansa. Alhali kuma ittifaƙan malaman sunna sun ce sa'ayi dole ne a umra, sa'ayi dole ne a aikin haji. Kaga kenan sa'ayi ba sunna ba ce, farilla ce, yana ma zama rukuni na umra. Sa'ayi rukuni ne na umra. Idan mutum ya umra babu sa'ayi, umrarsa bata inganta ba. Aikin haji sa'ayi yana daga cikin rukunai. Don haka inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw itamara fala junaha. Wannan kalma ta fala junaha ba wai tana nuna cewa sa'ayi din ba dole ba ne, kamar yanda wancan kalma ta falaisa alaikum junahun ba ta nuna cewa Sallar kasuru sauƙi ne, don haka kana iya ajewa. Me yasa Allah ya amfani da fala junaha a lokacin da yake magana akan hukuncin sa'ayi? Sheikhul Islam ya ce li ajli ma kanu alaihi fil jahiliyya, saboda kafin zuwan musulunci Larabawa suna kyamar yin sa'ayi. Larabawa suna kyamatar yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Allah yana so ya kawar da wannan, ya dawo da ainihin ibada yadda take zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka Shekul Islam ya ce wa huwa imma rukunun wa imma wajibun wa imma sunna mu'akkada. In ka duba littafin fikihu, babu wani littafi da zaka ga an ce maka sa'ayi mustahabi ne. A'a, ko dai kaga an ce sa'ayi rukuni ne. To idan aka ce rukuni, idan aka yi aiki babu shi, wannan aikin banza ne. Ko kuwa ka ji an ce wannan abin wajibi ne. Idan aka ce abu wajibi ne, to idan ba a yi shi ba, wannan aikin na'am ya karbu, amma akwai na ƙasa a jikin shi. Idan aka ce wannan abu sunna ce mu'akkada, in ka dawo mazhabar Malikiya, to yana daidai da farilla. Kaga dai kowanensu babu wanda yake nuna akwai sauƙi. Saboda haka kalmar fala junaha, falaisa alaikum junahun, bai isa ya zama hujjar da za ta sa a ce sallar kasuru yin ta raka'a biyu wato ra'ayi ne, in mutum ya ga dama yana iya cikawa ko yana iya bari. Wannan hujjar bata isa ba. Amma duk da haka Ibn Nasir Sa'adi a littafin tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman, a fassarar wannan aya, mujallar na biyu shafin 143, ya ce ana ɗaukan cika sallah a kasurun sallah ga matafi, ya yi kasuru shi ne mafi dacewa gare shi saboda dalilai guda biyu. In ka aje saɓanin da aka samu na fahimta, dalili guda biyu wanda an yi ittifaki a kai ya isa ka gane cewa bai kamata ka ƙi yin kasuru ba. Na ɗaya, duk malamai sun yadda mulazamatun nabi alal qasr fi jami'i asfarihi. Da mai cewa yin kasuru ba dole ba ne, da mai cewa yin kasuru dole ne, dukkansu sun yadda manzon Allah har ya bar duniya bai taɓa barin kasuru ba. To tun da dukkansu sun yadda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya kasuru yake, to kaga an samu dalili da yake nuna lallai ka yi kasuru ya fi. Sannan dalili na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisin Umar, lokacin da Sayyidina Umar ya tambaye shi game da ita kasuru, an ce idan kuna tsoro, sai manzon Allah ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, sadaka ce Allah ya muku, ku karɓi sadakansa. Karban sadakan Allah abu ne muhimmi, wanda ya ki karɓa shine wani malami yake cewa kamar sarkin garin ku ne ya kira ka ya ce ga kyauta na yi saboda daraja ka, ya ce ba na buƙatar kyautar ka. Ya ko sarkin garin ku ne ransa zai ɓaci, bare Allah mahaliccinka wanda ya aiko Annabi Muhammad ya ba shi kyauta ya kawo ma al'umma saka ce kai babu ruwanka, baka buƙatar ta. Kaga min babi tausi'a wa tarhisi wa rahama bil ibad, tausayin da Allah ya mabayi kace baka buƙata, saukin da Allah ya mabayi kace baka buƙata, yalwatawa da Allah ya mabayi kace baka buƙata, babu shakka wannan nakasu ne. Saboda haka in ka dubi dalilai biyu ɗin nan sun isa ma ka ce lallai yin kasuru ga matafiyi shine mafi dacewa akan cika ta sallar shi. Allah ya sa mun gane. Fa'ida ta huɗu, jawazu kasri salati fi safari mutlaqan, inda Allah madaukake mana magana cewa wa iza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa. Kaga wannan kalma abin da malamai suke cewa haza mutlaqun fi kulli safari. Idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, magana ta kare, kowace tafiya kenan ko kowace tafiya. Don haka cewa sai tafiyar ka ta kai kilomita kaza kafin za ka yi kasuru, wannan da farko tukun ya saba wa abin da ayan nan ta faɗa. Wa iza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, haza mutlaqun fi kulli safari. Fa kullu ma utlika alaihi safaru fi lugati al-arab wal urfi jaza al-qasr fihi. Ka duba tafsirin Ma'alimut Tanzil, al-Muharrar al-Wajiz, Adwa'ul Bayan, Muhammad al-Amin Shankiti. Malamai sun yi maganganu sosai. Wannan hujja ce da take nuna cewa Allah ya maka sauƙi in dai ka yi tafiya ka yi kaso. Zahiri abin da nassin aya ta nuna kenan. Kafin mu koma sashin hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bare akwai hadisin Shurahbil bin Samti ya ce na ga Sayyiduna Umar, na ga Umar bin al-Khattabi yusalli bi Zulhulaifa raka'ataini. Wanda ya tafi Madina ya san ina ake kira Zulhulaifa, shine miƙati. Yanzu kan ma cikin garin Madina ne. Yanzu miƙati a cikin garin Madina yake, ba ma ya fita waje ba ne. Shi wannan tabi'i da ake kira Shurahbil bin Samti ya ce na ga Sayyiduna Umar ya fita Madina, yana zuwa Zulhulaifa ya kama kasuru abin shi. Ka duba tazara tsakanin Zulhulaifa da cikin garin Madina, amma wannan abin bai sa ya yi shiru ba. Wato darajar Sayyiduna Umar da ilimin Sayyiduna Umar da matsayinsa a wajen manzon Allah sun isa aikin da ya yi ka yi shiru. Amma duk da haka, tun da ba shi ne Allah ya turo mana ba, Shurahbil bin Samt ya ce sai na mai tambaya, sai na ce masa, ya amiral muminin, lafiya? Na ga kayi kasuru daga Madina kawai zuwa Zulhulaifa a yi kasuru. Sai na Umar ya ce masa, inna ma fa'altu kama ra'aitun nabiya ya fa'alu, na yi ne yanda na ga annabi ya yi. Inda sai na Umar, to yanzu kaga ya ɗaga maganarsa ta wuce fahimtarsa, ta isa ga Annabi Muhammad. Magana ta ƙare. Na yi ne kamar yanda na ga annabi ya yi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu salatul musafirin wa qasriha, hadisi na 692, da kuma Sunanun Nasa'i. Don haka in ka ɗauki abin da Sayyidina Umar ya yi, ka haɗa da zahiri abin da ayan nan take magana a kai, wa iza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya. Idan da a ce wannan tafiya ana buƙatar sai an kai wani nisa, Allah ba zai tsaya ba sai ya ce in kun kai kilomita 83 to sai ku yi ƙasar. Kaga Allah bai faɗa ba ko? Wa iza darabtum fil ardi, sai ya ce falaysa alaikum junahu. Wannan tsakanin falaysa alaikum junahun da iza darabtum fil ardi, wannan kuma rigimar malaman fiqhu ne, kowane da irin hujjarsa. Amma abin da Allah ya faɗa zahiri, wannan shi ne ake kira al-itlaq, an sake magana. Idan Allah mai shari'a ya sake magana, wake da ikon yi wa magana takunkumi? Ku bani amsa. Don haka babu, sai dai Allah ko manzon Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya sake maganarsa. A bisa ga wannan dalili aka samu malamai manya waɗanda suke da fahimtar cewa tafiya cewar sai ta kai wani nisa kafin za a yi kasuru ya saba mazahiri lafazin ayar Alkur'ani. Daga cikinsu akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya, akwai Ibn Qudama Alhambali, akwai al-Imam Dawud Zahiri. In ka duba littafin Al-Mughni, mujallal na 3, shafi 108, Majmu'u Fatawa, mujallal na 24, shafi na 40. Misali, Ibn Qudama a littafin Al-Mughni ya ce al-hujjatu ma'a man abaha al-qasra li kulli musafir. Idan da zaka je ka ɗauki takarda kana rubuta hujjar malam wani, hujjar malam wani, ka tattara hujjojin waɗanda suke cewa sai tafiya ta kai wani nisa sannan za a yi mata kasuru. Ya ce ka tattara hujjojin waɗanda suke cewa babu kasuru, babu adadin nisa da ake wa kasuru, da zaran an yi tafiya magana ta ƙare. Ya ce wallahi za ka samu wanda ke cewa sai an kai wani nisa ba shi da hujja, in ji Ibnu Qudama a littafin Almuguni. Shekul Islam yana magana akan abin da Ibnu Qudama ya faɗa, mujallar na 24, shafi na 38 a Majmu'u Fatawa, sai ya ce wa haza huwa sawabu alladhi la yajuzu alqawlu bi khilafihi. Abinda Ibnu Qudama ya faɗa shine gaskiyan da bai dace ga wani musulmi ya ba da fatawar da ta saba wannan ba. Liman tabayyana sunna wa tadabbaraha, ga wanda yake neman sanin sunna kuma wanda yake la'akari da menene sunnar Annabi Muhammad. In dai ƙoƙarin ka sanin sunnar Manzon Allah, to babu shakka cewar sai tafiya ta kai wani nisa, wannan ba za ka samu hujja a kai ba, in ma ta Alƙur'ani ko ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda za ka iya wato rinjayar da wannan fahimta akan ɗaya. A littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 24, shafi na 12, Shekul Islam ya ce walam yahuddan nabiyyu, har manzon Allah ya bar duniya bai yi iyaka ba, masafatal qasri bi haddin la zamaniyin wala makaniyin.
Manzon Allah har ya bar duniya bai ce sai tafiya ta kai nisan kaza ku yi kasuru ba, har manzon Allah ya bar duniya, kuma shi Allah ke aikowa ko? Har manzon Allah ya bar duniya bai ce sai tafiya ta kai nisan kaza kafin nan za a yi kasuru ba. Na ɗaya kenan. Shekul Islam ya ce har manzon Allah ya bar duniya bai ce sai ka zauna a gari kwana kaza za ka yi kasur ba. Kaga abu biyu kenan ko? Nisan tafiya manzon Allah har ya bar duniya bai kayyade shi ba. Adadin kwanaki da za a yi a tafiya kafin a bar kasuru manzon Allah bai yi ba. Wal aqwalul mazkura fi zalika, Shekul Islam ya ce idan ka tattaro hujjoji da ake bayarwa na kafa dalili da cewa sai tafiya ta kai wani nisa ko zamanka a gari ya kai wasu kwanaki, ya ce waɗannan hujjojin da ka tara su zaka samu muta'ariba, su ya su suna karo da juna. Hujjojin su ya su suna karo da juna. Laisa ala shay'in minha hujjatun wa hiya mutanaqida. Babu wata hujja daga cikin waɗannan dalilai, bare ma tufka suke da warwara. In ka duba shafi na 34 a Majmu'u Fatawa, mujallar na 24, yana cewa alfarqu bayna safari tawili wal qasir. Malamin da zai ce maka sai an yi doguwar tafiya, idan gajeruwa ce babu kasuru, fa yuqalu, sai a ce hazal farqu, sai tafiyar ta kai nisan kaza, wannan shine bambanci. Shekul Islam ya ce da zaran ya ce wannan shi ke bambantawa, ya ce maganar da ya faɗa la asla lahu fi kitabillah wala fi sunnati rasulihi, maganar da ya faɗa ba ta da asali a littafin Allah kuma babu ita a sunnar Manzon Allah. Bal al ahkam allati allaqaha Allah bis safari allaqaha bihi mutlaqan. Dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hada su da tafiya, ya hada su ne a sake. Wallahi maganar da ya faɗa, in ka duba littafin Zadul Ma'ad, mujallar na farko, shafin 481, I'lamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim, mujallar na biyu, shafin 303, waɗannan maganganu duk haka zaka samu. Ibn al-Qayyim shi ma yana faɗa: walam yahudda an-nabiyyu li ummatihi masafatan mahduda lil qasri wal fitri. Manzon Allah har ya bar duniya bai ce idan kayi tafiya ka yi kwana kaza, in ya wuce kwanakin to ka dinga yin azumi. Yanda Allah madaukake faɗa a cikin Alkur'ani, Allah ya sake maganarsa: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. In dai baka da lafiya to karama wasu kwanaki, in ka yi tafiya karama wasu kwanaki. Kaga Allah maɗaukaki bai ce ga adadin kwanakin da za ka yi a gari kafin ka daina yin azumi ko kafin ka aje kasur ba. To wannan babu shakka shi ne abin da manzon Allah ya bar duniya a kai. Wa amma ma yurwa anhu min at-tahdid bil yawmi aw bil yawmayn aw as-salasa falam yasihha anhu minha shay'un albatta. Idan aka ce maka sai an zauna a gari kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa'ida ta biyar, wannan aya tana tabbatar mana cewa tafiya kowace iri ana mata kasuru. To nan ma an samu saɓani tsakanin malaman sunna. Ka gani Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, idan kun yi tafiya. Saboda haka idan mutum ya bar gida ya tafi aikin haji, me yayi? Tafiya. Wanda ya bar gida ya tafi umra fa, me yayi? Tafiya. Wanda ya bar gida ya tafi jihadi, me yayi? Tafiya. Wanda ya bar gida ya tafi neman karatu, me yayi? Tafiya. Wanda ya bar gida saboda kasuwanci, me yayi? Tafiya. Barawo da ya bar gida shi ma me yayi? Wato kaga kenan wannan mutlaqus safari, idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya. Allah bai ce banda barayi, banda yan fashi, banda yan siyasa, banda waye, banda waye. Allah ya bashi a dunkule, idza darabtum fil ardi. Wannan sai yasa aka samu fahimta ta rabu gida biyu tsakanin malaman sunna. Wasu na cewa a'a, wannan saukin da Allah ya yi wa mutanen kirki ne, duk wani mutumin banza ban da shi. To idan ka ce banda mutumin banza, sai ka samu hujja nan ma, tunda addinin na manzon Allah ne. Allah shi ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da addini, manzon Allah magana suke zama hujja. Duk wanda ba manzon Allah ba, in ya faɗi magana sai an ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mecece hujjarka? Malaman da suke ganin cewa wanda ya yi tafiyar da sunna ta yarda da ita shine kaɗai yake kasuru, wanda ya yi tafiyar da Addini bai yadda da ita ba, bai kamata ya kasuru ba. To babu shakka waɗanda ke da wannan fahimta su ne mafi yawa. Suna kafa hujja ne da ƙiyasi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ƙur'ani game da wasu hukunce-hukunce na daban waɗanda ba su shafi ma kasurun ba. Amma lafazin Alƙur'ani ko a samu a harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani lafazi wanda zai nuna cewa akwai bambancin nau'in tafiya kafin a ce za a yi kasuru, babu hujjar Alƙur'ani, babu hujja ta hadisin Annabi Muhammad. Duk inda zaka ga Allah ya yi magana a cikin Alƙur'ani na sauƙi, yana yin sa ne bai ɗaya, sauƙin nan ga mutumin kirki da mutumin banza. Duk inda zaka ga hadisin manzon Allah ya nuna an yi sauƙi ga al'ummar musulmai, sauƙin nan bai ɗaya ne, babu bambanci tsakanin na ƙwarai da na banza. Inna Allah wada'a anil musafiri as-sawma wa shatr salati. Misali, manzon Allah ya ce Allah ya ɗauke wa matafiyi azuminsa da kuma rabin sallansa. Allah ya ɗauke wa matafiyi, wato Allah ya ɗauke wa matafiyi azuminsa, kenan yana iya azumi da kuma rabin sallah. In an ce rabin sallah, kaga azhar maimakon raka'a huɗu zai yi biyu. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Hadisi ne mai kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1835. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san matafiya suna nan da yawa. Akwai wanda tafiyarsa tafiya ce ta halin kirki, akwai wanda kuma tafiyarsa tafiya ce ta halin tsiya. Amma duk da haka manzon Allah bai ce ga bambanci tsakanin waɗanda Allah ya musu sauƙi da waɗanda Allah bai musu ba. Wa ila hadha alqawl wa huwa jawazu qasr salati fi ayyi safarin, kowace tafiya kenan ana mata kasuru, shine zahiri lafazin Alqur'ani, zahiri sunnar Manzon Allah. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa, mazhabarsa kenan. Don haka ko da dan fashi ne zai yi kasuru, saboda babu hujjar da ta nuna ban da shi. Haka nan al-Imam Sauri, al-Imam al-Auza'i, hatta al-Imam Malik. Hatta al-Imam Malik yana akwai fatawar da aka samu gunshi cewa mutum kowace irin tafiya ta same shi zai yi kaso, ko da tafiyar nan ta sabon Allah ne. Wannan shine abin da zaka samu a littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmi, mujallal na 5, shafin 222, sannan da littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Wannan ita ce fahimtar da Sheikhul Islam ya zaba. In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 24, shafi na 109. Amma dai akasarin malamai su suna da hujja, suna da fahimtar cewa bai kamata mutumin da ya tafiya ta sabon Allah ya kasuru ba, bai kamata ba. Dalili, saboda lokacin da Allah yake magana akan cin mushe a Suratul Bakara, inna ma harrama alaikumul maitata wad dama.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Wato wannan ita ce mafi ƙarfin hujjan malaman fikihu da suke cewa wannan yana nuna cewar mutumin da ya tafiya ta sabon Allah ba zai kasur ba, saboda Allah maɗaukaki da yake magana akan cin mushe, harrama alaikumul maitata wad dama wa lahmal khinzir, waɗannan nama waɗanda Allah ya haramta a ci da na alade da shan jini da sauransu, sai Allah madaukake ce fama ne turra, wanda larura ta same shi, gaira bagin wala adin, in dai ba mai ƙetare iyaka ba, ba mai ta'adi ba, fala isma alaihi, to babu laifi a kansa. Sai suka ce a cin mushe ma an halatta, amma banda mai wuce iyaka da mai ta'adi. Don haka in ka dawo kasuru, sauƙi ne Allah ya yi. Ya za a yi a ce wannan sauƙi ya isa ga mai wuce iyaka da mai kasuru da mai ta'adi? Kamar misali Suratul Ma'ida, nan ma Allah maɗaukaki yayi magana akai, hurrimat alaikumul maitatu wad-damu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
فقالوا أباح الله الميتة ونحوها للضرورة بشرط عدم البغي والعدوان على الإمام في الآية الأولى، وهي آية البقرة، بشرط عدم التجانف للإثم كما في آية المائدة. سورة البقرة Allah maɗaukaki ya ce sharaɗin cin mushe ko cin naman alade larura, laruran nan gaira bagin wala adin, ya kasance mutum bai ƙetare iyaka ba, bagin bai nema ba, wala adin bai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, babu laifi. Wannan aya ta suratul ma'ida kuma Allah madaukake ya ce gaira mutajanifin li ismin, gaira mutajanifin li ismin, kada mutum ya zamanto mutajanifun li ismin. Asali at-tajanufu lil ismi shine dama can aikin da yake yi aiki ne na zunubi, ƙoƙarin da yake shine ya ga cewa ya ci mushe din, kaga kenan dama niyyarsa kenan. Shekul Islam ya yi magana, babu shakka martani mai gamsarwa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 24, shafin 105. Don haka waɗannan dalilai suna da rauni ƙwarai, waɗanda suke nuna bambanci tsakanin matafiyi wanda ya tafiya saboda sabon Allah da kuma wanda ya tafiya tafiya da Allah maɗaukaki ya yarda da ita. Bambanta su kafin a ce mutum zai yi kasuru, hujjar tana da rauni, amma akasarin malamai suna riko da wannan fahimta saboda tsawatarwa ga mutane akan su bar aikin laifi, saboda tsawatarwa ga mutane akan su bar aikin laifi. Amma cewar wanda ya tafiya ta sabon Allah ba zai yi kasuru ba, wannan hujjata yana da rauni, babu shakka. Fa'ida ta shida, wannan aya da Allah madaukake mana magana, wa iza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a ƙasa, kaga nan ma kuma Allah bai kayyade mana adadin kwanaki da za mu yi a gari kafin mu daina yin kasuru ba. Wannan yana daga cikin dalilai na malaman da suke cewa babu adadin kwanaki da ake daina kasuru a ayar Alkur'ani. Haka kuma idan aka koma hujja ta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da Shekul Islam ya faɗa yadda muka yi bayani a baya. Dalili na fa'ida ta bakwai ta ƙarshe game da wannan aya, wato Allah maɗaukaki ya mana sauƙi guda biyu ne, sauƙi guda biyu ne game da saukan wannan aya. Sauƙin kasuru in ka yi tafiya za ka yi kasuru. Sannan akwai sauƙi na biyu, shine sallar tsoro wanda ake yin ta a lokacin yaƙi, wanda shine darasi da za mu shiga insha Allah ta'ala a gobe. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.